إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 5 ga watan Zulqa'ada بعد هجرة النبي صلى الله عليه وسلم من مكة إلى المدينة، shekara 1444, daidai da 25 ga watan 5 kenan, 2023. A karatu cikin matnin risala ta Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah, mun ƙare umara ke cikin Kitabul Hajj. Za mu tashi thumma yakhruju yawmat tarwiya ila Mina. Yanzu bayan an ƙara aikin umara, to ranar 8 ga watan Zulhijja za a sake harama a tafi Mina. Kenan abin da ya gabata, ko ma wani aikin hajji za ka yi, yanzu na farko za ka yi harama. Idan hajji ne guda ɗaya tilo, labbaik Allahumma hajja. Idan za ka zo ka haɗa umara da aikin hajji, to shi ne za ka ce labbaik Allahumma umratan fi hijja. Imma ka ce fi ko kuma ka ce wa, umratan wa hijja a haɗe ke. In kuma tamattu'i za ka yi, to za ka fara yin umara ke, labbaik Allahumma umara. To kuma wanne ne kaga ihrami dole ne. Za mu fara talbiya, mun iso garin Makka. Yanzu abin da za mu yi a garin Makka, za mu yi ɗawafi na farko. Ɗawafi. In umara za ka yi, wannan ɗawafin rukuni ne. To amma idan ba umara za ka yi ba, wannan sunna ce ka yi ɗawafi. Zai zama ɗawafu sunna. Amma idan umara za ka yi, ya zama ɗawafu rukun. Za ka yi guda bakwai, za ka yi raka'a biyu bayan maƙamu Ibrahim. Sannan za ka tafi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Mun ƙirga tsayuwan. Yanzu tsayuwan da za ka fara da shi, sai tsayuwa na biyu shine akan Safa, sai tsayuwa na huɗu, sai tsayuwa na shida. Mana ka yi tsayuwa nawa kenan gaba ɗaya? Hudu, kamar da malai ya gaya mana tsayuwa huɗu. Da yake cewa summa yas'a ila Safa yaf'alu dhalika sab'a marrat fa yaqifu bidhalika arba'a waqafatin ala Safa wa arba'an ala al-Marwa. Ƙarshe zaka samu duka kayi tsayuwa huɗu ne akan Safa, tsayuwa huɗu akan Marwa. To huɗu akan Safan su ne wanda ka fara da shi, tsayuwan farko kenan da baka fara komai ba, sai tsayuwa na biyu, sai tsayuwa na nawa? Huɗu, sai tsayuwa na nawa? Shida. Ya ƙare ke. A can Marwa kuma tsayuwa na ɗaya, wanda daman ka taho daga Safa zuwa Marwa, sai a ce ɗaya kenan, sai tsayuwa ta uku, sai tsayuwa ta biyar, sai tsayuwa ta bakwai. Wannan karatun da kake gani shi ɗan ƙarami, in ba a maka shi ba, zai tamke maka wuya gamgam ya hana ka sakat. Daga ji an tambaye ka gaba ɗaya ba zai kawo maka tsayuwa na nawa da na nawa ake akan Safa.
Tsayuwa na nawa da nawa ake akan Marwa? Amma kaga dai a nan majalisin dai, alhamdulillah, mun yi buji-buji da shi. To amma ka duba wanda bai saurari irin wannan karatun ba, za ka ji amsar da zai baka. Ka tattara mutum 100, 100 ko biye da ka, za ka ji amsar da za su baka. Wa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. To abin da zai rage mana kawai, mun gama Safa da Marwa gaba ɗaya, sai mu aski ko sese. To muna nan a garin Makka har yanzu. Mala ya ce, thumma yakhruju yawm at-tarwiya ila Mina. Ranar 8 za mu ta jira kenan har zuwa ranar 8 ga wata, sai mu fita Mina. Yanzu shine ranar farko na aikin hajji ke. To tunda mun yi tamattu'i ne, za mu sake yin harama. Daga masaukin mu ce labbaik Allahumma hajja. Shi kuma mai kirani ko mai ifradi daman tun can yana cin haraman, sai dai jaddada talbiya kawai: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Amma kai da kai umara ka kare, sai ka sake ɗaukan sabuwar harama. Zaka cire kayanka ka sa kayan ihrami, ce labbaik Allahumma hajja. Domin da mai kai umara kai, yanzu ne ya kai aikin hajji. Su kuma tun can daman suna cin niyan aikin hajji ko kuma aikin hajji da umara. Yanzu guraren da za mu je, mu kirgo su a taƙaice sai mu shige su. Yanzu al'amarin farko, dawon muna Makka. To guri na biyu daga Makka za mu tafi Mina ne. Makka, Mina. Daga Mina sai mu ƙara Arafa, sai mu ƙara gaba can Arafa. Daga Arafa sai mu dawo Muzdalifa. Yanzu guri huɗu ke. Aha, Makka, Mina, sai Arafa, Muzdalifa. Daga Muzdalifa yanzu mun samu huɗu kenan nan, to sai huɗu kuma a nan ɗaya gefen ke, sai a ce Mina. Daga Muzdalifa guri na huɗu kenan, sai mu tafi Mina. Daga Mina sai mu ƙarasa Makka don tawaful ifada da raka'a biyu da sa'ayi. Mina, Makka. To daga Makka sai mu koma ina? Mina har yanzu. Mu kwana don jifa ranar 11, 12, 13. To daga nan mun gama Mina kuma sai mu dawo ina? Makka. To daga Makka kuma sai mu yi tawaful wada. Shikenan, har mun ƙara aikin haji ba a cikin minti ɗaya tak. Makka, Mina, guri na biyu ke. Arafa, Muzdalifa, Mina, Makka, Mina, Makka. Halas. Kenan guraren duka-duka ba su wuce gurare nawa? Eh, gurare takwas, shida ko takwas. Ni da abin da na ƙirga takwas ne. Na ɗaya Makka, Mina, Arafa, Muzdalifa, huɗu kenan. Sai a tafi Mina, sai a dawo Makka. Daga Makka sai ka koma Mina, daga Mina sai ka dawo Makka. In ka zo nan, khalas, zaman da za ka yi ka ƙare, za ka yi tawaful wada, khalas. Yanzu shine malam zai zo ya ga mana bit tafsir. Thumma yakhruju yawm at-tarwiya, sai Alhaji ya fita ranar tarwiya, ranar 8 ga wata ke. To ranakun, okay, yawmut tarwiya ranar 8, yawmut tarwiya. Ranar 9 yawmu Arafa. A jere suke. Ranar 10 za ce yawmun nahar ko yawmul hajjil akbar. Ranar 11 sai ce yawmul qar. 11 shine ake komawa Mina gaba ɗaya, ko ina kake ka koma Mina, yawmul qar. Sai 12 yawmun nafaril awwal. In ka so zaka yi gaggauta a cikin kwanaki 2, halas, ka bar Mina. Sannan 13 shine yawmun nafari thani. Kaga su kuma kwanakin duka duka in za ka yi su cip cip, babu ƙari babu ragi, daga ranar 8 za su zama kwanaki 6 ne.
In kuma ka so ka gaggauta, cikin kwanaki 5 ne. Daga ranar 8 Mina, ranar 9 Arafa da Muzdalifa. Ranar 9 kana Arafa, ka ƙare Arafa, za ka dawo Muzdalifa. To sannan ranar 10 kana gurare biyu ne zuwa uku, guri biyu zuwa uku. Gurin farko shine, ko huɗu ma ke. A ranar 10 yanzu farko kana Muzdalifa ne. Yanzu gari ya waye kamar haka, muna ina? Muna nan Muzdalifa. An yi sallar asuba a Muzdalifa, sannan an tsaya dan addu'o'i. To kaga sai mu matsa zuwa Mina. Daga Mina kuma sai mu dawo ina? Makka. Ok, daga Makka sai mu dawo Mina. Kaga a ranar 10 kenan guraren da zaka je ke. Ka kwana ina? Muzdalifa. Daga Muzdalifa sai ka matsa Mina. In ka je Mina, daman jifa ne, za ka yi jifa a gurin, za ka yi yanka, sai kuma aski in ka so ka yi a nan, in ka so ka tafi Makka, sai kuma ka matsa Makka don tawaful ifada. In ka yi tawaful ifada, za ka yi raka'a biyu, shi ba gurin da ake sai a Makka. To sannan kuma sai ka sake yin sa'ayi, tunda ka yi umara ne. Yanzu wancan sa'ayin na me? Sa'ayin da ka yi na umara ne, yanzu wannan sa'ayin kuma na aikin haji. To sai ka sake komawa Mina. Kaga a ranar 10 ga wata shine jigajigar aikin haji ake yi. To mu ji malam abin da yake gaya mana. Yanzu dai ka gane wannan bayanin nan a taƙaice, mala shine khulasan kawai da abin da za a ta gaya maka face-face haka. Thumma yakhruju yawm at-tarwiya ila Mina. Zaka fita ranar 8 ga wata zuwa Mina. Don an je Mina din me za a yi ne? Ce fa yusalli biha adh-dhuhra, zaka yi sallar azhar. Kaga a nan yanzu yana gaya maka thumma yakhruju yawm at-tarwiya, ranar 8 kenan, ba kafin haka ake fita ba kenan. Buna ka samu sarkin himma zai fita tun ranar 7, ce a ranar 8 sai ga gari ya waye, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallan asuba a garin Makka. To wani kuma zai sallan asuba a can Mina din ne. Ce okay, to kaga wannan kamar ya dan yi riga malam masallaci. Za ka yi salatu zuhur ɗaya kenan. Kaga ana ƙirga mana sallan azhar ita ce farko ke. Amma aka ji da asuba ya ce to Allah ya datar da mu sallan farko da muka bayar a wannan yini. Kowa ya gaya mai sallan farko a yini. Malaika Jibril zai gwada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salloli, sallan farko da ya gwada mai sallar azhar. Allah ya ce aqimis salata liduluki shamsi. Ko a Qur'ani ma Allah ya gaya mana sallan farko ita ce sallar ne, sallan azhar. Amma babu da mu an kai ka ce sallan asuba ne, khalas, a ta tafiya haka. Fa yusalli biha adh-dhuhra, za ka yi salatu dhuhr a nan ina? Mina. Amma raka'a nawa za ka yi? Biyu, an maka rage. Wal asra, a lokacin sallar la'asar ma raka'a biyu. Wal maghriba, sallah ta uku kenan, za ka yi salatul maghrib. Oke, ita ce ta uku kuma raka'a uku ce ita, babu rage babu ƙari. Wal isha'a, za ka yi sallar isha raka'a biyu ne, an rage maka. Was subha, za ka yi sallar asuba a ina kenan? Amina. Da yanzu abubuwan sun dan fara caccanjawa, maybe za ka ga su hukumomi sun yi ƙoƙarin kwasan wayansu alhazai tun cikin dare bayan isha, sai a tafi da su Arafa. Ka ganin shi ma kama ɗan yi zarɓaɓɓiya kaɗan. Da ya kamata ce yadda malamai suka rubuta yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, to a bi shi haka. Gurin da manzan Allah ya tsaya tsaya, yau gurin da ya ɗan yi gudu ka yi ɗan yi gudu, gurin da ya zauna zauna. To ma in aka zo aka ɗan sassaɓa nan fa, kamar za a fara shiga ero ero ke. Gurin da manzan Allah ya tsaya kai baka tsaya ba, gurin da ya sallah ba nan kai kai ba, to kaga ka dan caccanje sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma yamdi ila Arafat. Kaga iyakacin abin da za mu yi kenan a ina? Ranan 8 ga wata. Babban shine salloli. To sannan kana cikin talbiya dama, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Yana so a yi talbiya da yawa, kuma ka motsa baki sosai, ba wai za ka dinga yi nuku-nuku. Labbaik, ana so kuma a ɗaga murya sosai. Abinda za ka yi kawai abin da kenan, ce zauna a gurin talbiya sai sallah, sallar kowace a lokacinta. To shi zan kwana a Mina ɗin nan ranar tarwiyya mustahabbi ne, baya daga cikin wajibai, baya daga cikin rukunai. Don amma baka same shi ba, babu laifi. Yanzu gari ya waye, mun yi sallan asuba, mun gama ranar 8 ke. Thumma yamdi ila Arafat, sai mu tafi Arafa. Kaga da muka ce Makka, Mina, yau guri na uku shine Arafa, guri na huɗu ba Muzdalifa. Thumma yamdi ila Arafat. Gari ya waye ranar 9 ga wata ke. To ranar 9 ga wata, kada mu mance mu da ba mu tafi ba. Yau akwai abubuwan da za mu fara tun daga sallar asuba. A lokacin ake fara kabarbari wanda suke muƙayyad, muƙayyad wanda za a fara su bayan salloli. Ana fara su ne min fajri yawmi Arafa, min fajri yawmi Arafa. Mana Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamd. Ana fara su ne daga sallar asuba ranar Arafa. Kaga mu zama mu ne first. Ba lalle kuma da yawa masallatai a gari zaka ji shuru, amma bi idnillahi ta'ala masallacin mu a nan ya zama shine first da za a fara jin me kabarbari. Kuma ba abun mamaki ba wallahi. Sannan kuma kabarbarin da suke buɗaɗɗu su daga an ce an ga wata 1 ga watan Zulhijja to ake fara su, su kuma buɗaɗɗun daga 1 ga wata ba za su dakata ba har sai 13 ga wata. To wanda suke ƙayyadaddu kuma daga an yi sallan asuba. Kaga bai kamata kawai ana sallan asuba wani ina da gida kawai tashin tafi. A ka buga kenan. Zauna a masallaci, ka yi zikiri, ka roƙi Allah. Kuma gashi khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa, mafificiyar addu'a a duniya addu'ar ranar Arafa. Okay, kuma da sassafe ake kama mai fari. To tun da sassafe ka fara la ilaha illallah la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Ka yawaita, ka yawaita addu'a. To bi idnillahi ta'ala ka fara dacewa ke. Kaga su kuma a can Arafa fa ba su fara komai ba, ba su fara komai ba, domin suna ina tukunna? Suna Mina. Yanzu su ne za a fara ɗiban su zuwa ina? Arafa. To idan mun je Arafa me za mu yi? Malai ce wala yad'u, wala yad'u talbiyata fi hadha kulli. Baka bar talbiya ba, kana cikin talbiya. Ana tafiya daga Mina zuwa Arafa, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Tunda mun fita da safe ne, ya ce hatta tazula shams min yawmi Arafa, har rana ta yi zawali ranar Arafa. Tunda mun taho daga Mina zuwa Arafa, maybe mun isa da wuri, to za mu ta talbiya ne. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. To idan ka je Arafa, malai yana gaya mana daki daki. In ka je Arafa, ya ce wa yaruhu ila musallaha, sai ka tafi masallacin Arafa, shine mafifici. Amma yanzu duniya ta yi yawa, sai dai ka je tentin ku kenan. Amma da ka tafi on your own, za ka yi neman masallaci direct, sai ka tafi masallacin Arafa. To a nan masallacin wal yatatahhar qabla rawahihi. Amma kafin ka tafi masallacin ka yi tsarki, ka yi alwala ke. Domin shi ma gurin in ka je za a ce farko me za a yi? Sallah. Kaga wannan ke nuna mana qimatu ibadati sala, ƙimar ibadar sallah. Kai tun daga miƙati a ce za ka yi harama ka yi me? Sallah. Ha, mun shigo Makka mun yi ɗawafi, sai mu yi me? Sallah. Mun gama umara muna nan garin Makka, sai a ce ka kiyaye me? Sallah. Mun je Mina, mun yi harama mun je Mina. To babban abin da za a gaya maka ka yi a Mina, salloli biyar.
Amma kowace a lokacinta, mai huɗu ne aka rage maka biyu, an maka rage. In an zo Arafa, to sallah farko kafin a fara komai a Arafa ana maganan sallah. To sai zama kai Alhaji ne amma baka kiyaye sallah a garinku. To yaya kenan? Amma in je can insha Allah zai canja, insha Allah. Amma an dawo ne kuma maybe sai a koma gidan jiya. Wa yaruhu ila musallaha wal yatatahhar qabla rawahihi. To kafin ka tafi ka yi alwala, in ma baka yi wancan din suna available ruwa ko ina face-face. Fa yajma'u bayna adh-dhuhri wal 'asr. Kaga gurin farko kenan da ake hada salloli. Shi ba wannan tambaya ce kankanwa amma zai iya riƙe maka wuya gamgam. Na tambaye ka, to ya laci, a ina ne gurin farko da ake hada salloli guda biyu? Ce oke, a Arafa mana. Me ake hadawa? Wani wallahi babban mamaki ce ana hada magariba da isha. Ce oke, rahimakallah. Ce a ana hada sallan azhar da la'asar. Eh, azhar da la'asar ma'al Imam. Kaji ko? Ma'al Imam, ka bi limami da su Mamlakatul Arabiyya Saudiya suka sa shine limami. Suna appointing ne shekara zuwa shekara. Da ce wani shine zai jagoranci alhazai a nan Arafa. Wata shekara ce wani shine zai yi khutuba. Wani ana da caccanjawa, ba limami ɗaya ba ne dindindin da za a yi sallan azhar da al'asar. To amma ka iya ake sallar? Da farko zaka ji liman zai yi khutuba, khutubar da ta tattaro sha'anin duniya gaba ɗaya. Kuma za mu iya bin shi live ta Facebook. In kana da interest za ka iya jin me yake faɗa, kuma gashi ana fassara maka shi da yaruka daban-daban. Idan ban san ko Najeriya ana fassara mana shi da Hausa ba. Fassarar huɗuba. Eh?
Sai dai a nan.
Kano ana fassarawa. To mu kuma nan fa Jos. Kamar Jos ban yi tamanin ana fassara wata huɗubar Arafa ba. To maybe dai ka iya bin kafafe, tun yanzu social media yayi yawa, to za ka iya samun fassara. Fassara in ma baka jin Larabci kenan, amma kana ji dare kawai yanzu liman yana yi da kai ne kai. Kuma yana da kyau mu ɗan ji Larabcin nan ko? Dan Asabar da Lahadin nan in kuka dage wallahi za ku iya kaiwa gaci. Ga ɗalibai da muka fara da su Albayan, Asabar Lahadi, Asabar da Lahadi, har ya zama graduate. Da Asabar da Lahadin ya gama, kuma da Asabar da Lahadin har ya je jami'a, har ya gama, har ya yi service, har kuma yana master degree. Ce okay. To kaga dan hada bakin nan da aka fara kuke rena shi, wallahi za ka iya zama wani. Daga hada bakin nan da ake yi ba kwa zama, ana haɗawa tun baka iya ba har ka iya, da ce to a buɗe Asabar da Lahadi ka fara shi haka din. E, tun daga shuba aji ɗaya, biyu, uku, SS 1, 2, 3, maybe a har SS4 ma, kai kana so har SS5 ma, tunda ba sauri yake. Don ka samu wannan, maybe daga nan kuma sai a ce sai jami'a, kuma you can make it insha Allah. To amma da yawa zaka samu kamar niyya ce babu, amma masu niyya ka je makarantun ka gani. Eh, wani yayi sa'an babana wallahi. To amma ka zai zuwa aji kuma mu koya mai. Ce okay. Zaka ga manya, wani kuma aka samu mai mukami ne, amma duk mukamin shi zai ajiye. Wani alƙali ne a kotu, in ka je kotu baka yi saka gan shi ba, amma ka zai zo aji, duk mukamin shi ya ajiye kuma a koya mai. Wani zaka samu lecturer ne a university, da ma ka zai ajiye tun da yanzu ya zo ya koyi Larabci, a koya mai. Yaro ƙarami ya koya mai Larabci. Ya okay. Wani lauya ne zai ajiye lauyancin shi a can, amma ya zo a koya mai. Zo ga mutane nan daban-daban, wani mai kuɗi ne, ga mutane nan daban-daban. To a sa da himma, daga mata kamar sun fi himma ko inda mata ne za a iya kaiwa, amma da maza ka sai hankali. Almuhim, yana da kyau ka ji Larabci. To na farko liman zai yi kutuba ne. Liman ya yi kutuba, abu na biyu sai a kira sallah. Na biyu sai a kira sallah. Kaga ya saba ma Juma'a ke. Juma'an ka sarara Ya ake yi? Za a fara kiran sallah, sai liman ya zo yi khutuba. To amma a nan Arafa ba haka ba ne. Za a fara me? Khutuba tukunna, sai a yi kiran sallah, sai iqama, sai a yi sallan azahar raka'a biyu, sai wata iqamar kuma, ba wa kiran sallah ba. Wani ɗan kiran sallah da ake ɗan makakke haka, ɗan ƙarami ƙarami, a'a, shi ba shi da position. Position shine kawai a yi iqama, tunda an yi kiran sallan gaba ɗaya kuma haɗa sallan za a yi, kowa yana gurin. Ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala falah, qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Kaji iqaman daga gurin ana iqama, qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Dan wani zai maintain ce a qad qamatis salatu, Allahu akbar. Khata, kuskure ne wannan. Don mun ɗauki wasu kurakuran kiran sallah ko kusan guda 50 ne ko guda nawa. Qad qamatis salatu, qad qamatis sala, haka ake a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, sai sallar mi la'asar. To tun daga lokacin khalas, an fara tsayawan Arafa ke. Mu a nan agogon mu zaka ga kaman ƙarfe 10:30, kafin dai 11 an gama, an fara tsayawan Arafa ke. Irin 10 10:30 din khalas, sun fara addu'o'i ke. Lokacin kuma kai kana bacci ko yana bacci ce okay. A lokacin ka fita neman tumatir, tattasai, shambo. Bai kamata ba fa a rana waye ranar ne zan je ina neman shambo, e kawai ta bulayi. Bai kamata ba, ya kamata nutsu. A lokacin maybe ina masallaci ko kuma ina kan zikiri ke. To shi ce thumma yaruhu ma'ahu. Yanzu an ƙara salloli biyun nan jam'an wa qasra ila mawqifi Arafa, zuwa gurin tsayuwan Arafa. Akwai boundaries, kar ka je ka wuce ya kasance kana ta tsayuwa a wajen boundaries, a ya zama kana ciki dai hududu Arafa. Fa yaqifu ma'ahu, ka tsaya tare da imam. Yanzu ina zaka gan shi ne ma? Kawai dai yi sallah khalas, ya sallame ka ke. Shi gurin shi daban. Eh, amma lokacin da ne ya ce wa manzon Allah yana ina, ga manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallam. Shi a bailahu zaka yi ganin shi wallahi. Muntaha fi tawadu. Da ma duniya yanzu ta canja. Yanzu limami na aka ga ya tsaya, zai yi wahala ka gan shi. Zai yi wahala. Don su jigajigai zai yi wahala ka gansu. Eh, an ɓoye shi a wani guri can tare da tight security. Saboda duniyar tamu ba gaskiya. Da masu duniyar su canya gaskiya da gaskiya. Ce oke, manzan Allah ne kenan a tsaye sallallahu alaihi wasallam. In manzan Allah yana huɗuba zaka iya ganin shi live. Amma yanzu ba, kai, abin ya canja sosai. Fa yaqifu ma'ahu ila ghurubi shams. To duration na tsayuwan Arafa za su tsaya ne har rana ta faɗi. Ana ne ana addu'a. Kaga an bashi sauƙi ya haɗa sallar azhar da la'asar dan ya samu daman addu'a. To kaga mu ma bai kamata mu mance da kanmu ba, mu ta addu'a a ranar ne, ranar Arafa. Khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa. Su mata mafi yawanci abin da yake damun su a ranar yawa, wani irin kitso za a mata, sai ga kitson an bata 2 hours, awa 2, kuma ta mutu kunce shi kakab za a yi kakab. Eh, sai a mayar da shi yaya kulli uku kacal. Za ka ga za a yi mata layi kamar 100. Duk wannan ɓata lokaci ne. Sai a mayar da shi kulli uku, sai an kunce shi kakab. Don nan mace ta rasu za a ce a har yanzu ba a gama ba ne. Me suke yi? Suna kunce mata kitso. Yanzu wannan aka bar shi a duniya, yanzu an tafi lahira kuma ba haka ba. To ya za ki ɓata lokacinki awa 2 a kitso? Ki bari in an fara hidindimun sallah mana. Ranar Arafa wallahi ta fi ƙarfin kitso fa. Ɗaya ke. Na biyu, za a ɓata lokaci akan yin dayan. Na uku, lalle. Na huɗu, za a ɓata lokaci wajen cincin. Ba ana siyan fulawa ba? Kowa baya siya? Ba wani guri ga shi nan ma kuka gano ya gashi kai auyi shi yana da kyau, masha Allah. Kuma kafiri ne ba. In ka je kai yawa gurin shi, maybe ba wani musulmin da zai maka irin wannan abun kuma a garin nan kakab. Ke okay, Kuma waye? Ba musulmi ba. To kaga wannan is a big challenge ma gare mu ke. Ya za a ce kafiri ya maka awo cikakke, in ka siya rabin mudu kamar ka sayi mudu ne. To ya mu musulmai kuma ka siya gurin sai ma coge. To kaga ana siyan fulawa sai a ta me kenan? Cincin, su dubula, su menene, su menene, su zobo, duk dai taron gayyar dai ci da sha. Duka wannan a Arafa kenan fa, mun salwantar da lokutan mu. To amma su a can me suke yi? Wace mace ce za ta tsaya tana kitso a Arafa? Babu. Wa zai tsaya na neman wai cincin? Babu. Me ya dame shi? Addu'a. To mu ma me ya kamata mu damu da shi? To ya danganta me bukatunka, Allahu a'lam. Yanzu an tsaya har zuwa faduwar rana, addu'a, addu'a. To izo rana ta faɗi, sai mu bar Arafa, sai mu dawo Muzdalifa. To maybe za mu kwana nan kenan, amma mu ji me za mu yi a Muzdalifa. Yanzu ranar 9 ga wata mun fita, muna nan a ina? Arafa. To rana ta faɗi, sai mu bar Arafa, sai mu dawo Muzdalifa. Kaga kirgin yana tafiya daidai ke. Daga Makka mun ce zuwa ina? Mina. Daga Mina zuwa ina? Arafa. Daga Arafa zuwa ina? Muzdalifa. Idan mun zo Muzdalifa, a gurin za mu yi sallar maghrib da salatul isha, shi ma jam'an wa qasra. Magriba ittifaqan ba mata kasuru, raka uku kenan. Sai kuma isha za a tada iqama a yi raka'a biyu. Yanzu mun zo Muzdalifa, a gurin za mu kwana. Ka kiyaye witiri, ka yi witiri kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Yanzu ba baka dama kai wani qiyamul layli ba, kwanta sai gari ya waye. Yanzu gari ya waye, kaga mun shigo ranar 10 ga wata. Mu a gurinmu ranar Idi kenan. To zaka ga mu irin shirye-shiryenmu daban, su kuma irin shirye-shiryensu daban. Yanzu al'amarin farko, ranar 10 ga wata an yi sallar asuba, yadda suka yi mu ma haka muka yi, the same. Ko akwai bambanci? Ba bambanci. To sai dai su yanzu za su tsaya bayan azkar na bayan sallah, za su tsaya dan addu'a. Yana ɗaya daga cikin wuraren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a. Kamar irin wannan lokacin kafin rana ta fito, za su bar Muzdalifa. Maybe a ce zuwa ƙarfe 6, 6 da kwata, yawa, 6 da minti 5, 6, gwargwadon dai bukatunku. To kaga mu ma bai kamata a cewa ana sallan asuba, wai ka fita. Ni bi zan je in ɗan yi bacci kafin in zo in yi wankan sallan Idi, kafin in tafi masallacin Idi, ko kuma bari ɗan yi kallon wani series haka. Duk wannan fa shirme ne, ya kamata in nutsu. Na? Yawa, yaƙin Badar. To dukan ka duba shiryan magabata, wallahi ba haka ba ne. Su da suka fafata din ba sa wai tuna wai ranar Arafa ko ranar zauna ta kallo, la, kallo kallo zai cinye maka lokaci. Su yanzu a can me suke yi? Addu'a. To ni a nan me ya kamata yi? Kaga ko ya kamata ni ma lizimci addu'a. Aƙallu shi dai a ce ka zauna a masallaci ka ta ambatan Allah har rana ta fito. Rana ta fito ka yi raka'a biyu, khalas, ka dace. Yanzu aikin da kai daga gida za a baka ladan aikin hajji da umara. Ok, shi kuma a can ya samu ladan aikin hajji da umara? Ai aikin hajjin pending ma, ba a kammala shi ba ma. Kaga ko wata falalan da kai Allah zai baka, shi kuma Allah bai bashi ba. Shi ba bashi dama in a masallacin Muzdalifa ma ya zauna ya ta ambatan Allah a har rana ta fito, la, kafin rana ta fito ya bar wurin. Ok, kuma kai a nan kai ka sai Allah ya ware maka falalan ka zauna ka ta ambatan Allah har rana ta fito. Rana ta fito ka yi raka'a biyu. Wani aikin babba ne ba, yana daidai da ladan aikin hajji da umara cikakkiya, cikakkiya, cikakkiya. Ok, to yanzu dai muna nan Muzdalifa ke, mun ƙara addu'o'i. To daga nan za mu tashi insha Allahu, sai mu matsa Mina, sai mu ga yaya za a yi a Mina ɗin, me da me a ranar sallah za mu yi.
Thumma yadfa'u bi qurbi tulu'i shamsi ila Mina, ajibu ila Mina. Yau muka zo nan za mu tsaya kenan insha Allah. In za mu tashi ranar 10 ga wata, sai mu ji dami dami kuma a ranar 10 shi ne zaka ji ayyukan suka fi yawa sosai, ana ce mai yawmul hajjil akbar. Don muka tsaya nan insha Allah za mu ji har zuwa ranar 10, yake 10 din kenan. Maybe mun haka haɗa shi 11, 12, 13, za mu yi ƙare shi gobe gaba ɗaya ke. Amma a bayanai, a cikin bayani, amma a karance ɗin zai ɗan ja mana lokaci da ya fa Allah mai girma da kuka datar da mu fi duniya da akhirah. Kai ƙoƙarin fahimtar shi tun yanzu kafin a ce wai to Allah ya hore maka zaka tafi. Don Allah ya hore maka ga abin da sauƙi. Amma yanzu baka ƙoƙarin fahimta ba, sai ka ce wai to kai ya ake kaza, ya ake kaza, ya ake kaza, ya ake kaza. To sai zama abin ya dan zama maka wahala. Amma ka fahimce shi khalas, insha Allah sai zama da sauƙi. اللهم اغفر لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتينا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.